Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka. A ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku daga bakin malamanmu daban-daban a wannan wata na Ramadana mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma da bakin shahararriyar malamar addinin Musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na zama na huɗu na rana na huɗu kenan ga azumin watan Ramadana, wanda insha Allah za a saurara tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sayyada za ta karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
سقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. In zaka ga Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in har zaka ga ranar lahira idan Allah ya tsayar da su a ranar lissafi, an tsayar da su ma lissafi, sai Allah sai ya yi musu tambaya. To ga rana ta zo, ga lokacin lissafi ya zo, shin ƙarya ne ko gaskiya ne? Ubangiji Allah sai ya tambaye su. To wannan rana don tsabar wahalarta da azabarta, kai da ba za a tambaye ka ba kafin lissafi ya zo wurinka, kana tsaye kana kallo gashinka don tsabar wahala zai yi fari fat, zai yi fari fat. Don Allah subhanahu wataala yana cewa a farkon suratul hajji, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'azaballahi shadid. Wannan ranar lahira, to a lokacin da Ubangiji Allah ya tsayar da mutum izuwa tambaya, idan aka tsayar da mutane ana musu tambayoyi, kai da tukunna ba a zo kanka ba, sai kaga gashinka zai yi fari fat. Zaka ga dan tsabar wahala da tsabar azabar wurin, mutane suna tsaye kafin ma lokaci ya zo musu, rana sai ta sauko musu a kayukansu, sai kaga kwakwalwar ce take ta zuba, suna ɗaukawa don yunwa su lashe. Wannan ita ce ranar lahira, akwai ta da wahala, akwai tsanani a wajen. Don haka gwara mutum ya yi lissafin shi, don Ubangiji Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ayoyi da dama ya bayyanar mana da ranar lahira, ya faɗakar da mu. Akwai aya wanda ta zo wanda da suratul Hashr, inda Ubangiji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Ittaqullah ta zo sau biyu a wannan aya dan tsananin wajen can. Ubangiji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ta duba mutum ya ji tsoron Allah, ya ga menene ya tanadar wa gobe, menene ya tanadar da wa gobe. To don haka gwara dai mutum ya sa tsoron Allah a cikin zuciyar shi, don wannan ranan ba ta da sauƙi, ba ta da sauƙi. Shine Ubangiji Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan da ka gansu ranar lahira an tsayar da su wa lissafi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi musu tambaya. To ga rana fa ta zo, qala alaysa hadha bil haqq, ga rana ta zo, shin wannan ranan ba gaskiya bace? To ina mafita? Ba su da wata mafita, ba wani musu, ba ja da baya, sai dai su tsaya wa gaskiya kawai. Sai su ce qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina, sai su ce wallahi ya Ubangijinmu ga gaskiya zahiri muna kallo.
Qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai Ubangiji Allah zai ce musu, to fa ku ɗanɗano tsananin azaba da kafircin da kuka yi. Wannan sakamakon kafircin ku ne, ku ɗanɗano tsananin azaba da kuka yi. Allah ya sa mu mutu a cikin musulunci da imani.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Mukafirai da mushrikai, mutane waɗanda suka yi kafirci da Ubangiji Allah subhanahu wataala, suka yi shirka da shi, waɗanda suka ƙaryata annabi, waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙi yadda da shi, wato sun yi babbar hasara, gagarumar hasara, domin ranar lahira ma ba su da wata nasara, ba su da wani riba, sai dai azaba da wuta don kafircinsu wanda suka yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta iza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, suna cikin kafircinsu har lokacin tashin kiyama zai zo ya same su ba tare da suka san ranan shi ba, don Ubangiji Allah ya ɓoye wannan ranan ma kanshi shi kaɗai, ba don komai ba, don wata hikma ne, don ya san dai halayen bayansa, amma Ubangiji Allah ya yi haka don hikma, ya ga waye zai tuba, waye zai tafi a haka. Don haka wannan lahira, a lokacin da Sayyidina Jibril ya zo ga Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yana tambaya, yana mishi tambayoyi game da addini, da har ya iso ya ce mishi, qala fa akhbirni an as-sa'a, qala mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il. Da ya ce mishi, ka bani labarun ranar lahira, yaushe ne tashin lahira? Sayyidina Muhammad ya ce ban fi shi. Sayyidina Muhammad ya gane cewa shi Sayyidina Jibril ne. Sai ya ce mishi, ni fa ban wuce, ni ban da sani wanda ya wuce sanin mai tambaya, wato shi Sayyidina Jibril. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye wannan rana ba don komai ba ne, don wata hikma ce. To shine Ubangiji Allah a nan ya ce, qad khasira allazina kazzabu bi liqa'i llahi hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha. Har lahira zai tashi a kansu ba tare da sanin komai ba, tare sanin lokacinta ba, kasafai sai a ce musu ga lahira ta tashi, sai su ce qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, sai su ce wayyo nadaman da muka yi, mun yi nadama sosai game da ɓata lokaci da muka yi a cikin kafirci da shirka a duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, a lokacin suna ta nadama, lokacin nadaman ba za ta amfane su da komai ba, kuma gashi suna ɗauke da zunubinsu gaba ɗaya a bayansu, wato suna goye da zunubinsu za su je su sadu da Allah da shi. Allah ya kiyashe mu. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazurun, shine ƙarshen su, kuma shine abun da za su sakayyan da za su samu a ranar lahira, ba komai ba ne sai dai sun samu, ba su samu lada ba, sai dai sun samu zunubi kawai, sun tafi da shi lahira.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce a nan a cikin Alƙur'ani, yana nuna mana menene rayuwa ta duniya. Rayuwar duniya ita ba komai ba ne. Yace wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Shi lokaci ne na rayuwar duniya, ƙanƙanin lokaci ne, ba wani amfani ne gare shi. Riban mu fa a cikin wannan duniya illa ibadar da muke yi ta, domin kun san idan mutum ya mutu ba wani ba ibada, ibadar shi ta ƙare a wannan lokaci. Don haka ana ce maka ka ji tsoron Allah a duniya, ka yi ibadarka a duniya kafin ka je can. Can babu wata ibada, ko aljanna babu ibada. Mutum idan ya mutu ko sallama ba zai mayar ba, don sallama ma ibada ce, ko sallama ba zai mayar ba. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa lahu wa la'ib walad darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala ta'qilun. Shi rayuwar duniya lokaci ne kankani mai wucewa, shine sai dai kai kyawawan ayyuka a shi, ka ji tsoron Allah a cikin rayuwar duniya. In kana so ka mori rayuwar duniya, tsoron Allah da kyawawan ayyuka da ibadarka da biyayya wa iyayenka da mu'amala mai kyau da mutane, to shine su guda huɗu wannan in ka samu to ka mori rayuwarka. Farko tsoron Allah, na biyu wannan biyayya ga iyaye, na uku mu'amala da ibadarka, ka nemi iliminka wanda zai sa ka yi ibada wanda in ka je da shi ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai maka sakayya mai kyau. Amma rayuwa ta duniya Ubangiji Allah ya ce lokaci ne kankani bai wucewa, ba lokacin da zai zauna ba. Ya ce walad darul akhirati khairun lil ladina yattaqun. Amma can lahira ko garin lahira ita ce mai dawwama, kuma ita tafiyewa mutane masu jin tsoron Allah wanda suke wa Allah biyayya. Don a can Ubangiji Allah ya adana musu ni'imomi masu dama. Farkon ni'ima yadda za su kalli Allah subhanahu wa ta'ala. Za su kalli, don Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada wannan shine kallon Allah subhanahu wa ta'ala zahiran. In ka samu kaga Allah ai shikenan komin ka ya warke. Na biyu aljanna. Na uku mata akwai sakayya a cikin aljanna da Ubangiji Allah zai musu. Maza akwai huriya wanda Ubangiji Allah ya tara musu a cikin aljanna. To dan amin ya Allah. Dan haka Ubangiji Allah ya ce walad darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala taqilun. Da za ku gane, da za ku gane. Ita wannan gari na lahira ita ce tafi yau masu jin tsoron Allah a can yafi musu, don akwai ni'ima. A nan kana shan wahala sosai, kana shan wahala. Wani zaka gani ɗaki ɗaya ne na haya, ɗaki ɗaya da shi da uwa da uba da yara duk gaba ɗaya suna cikin ɗaki ɗaya. Akwai mahaifiyarsa, mahaifiyar bai san yadda zai yi da ita ba, zai je ya kama mata ita ma wani ƙaramin ɗaki haka ya saka ta. Sai wani lokaci wajen su ba ɗaya ba, sai ya zaga zai je ya ga mahaifiyarsa. Wannan fa mai imani ne. Wanda bai da imani ko mamar shi din za ta a samu mata haya ba za a samu, bai dame shi ba. Amma mai imani, mai jin tsoron Allah, sai ya riƙe mata wani ɗaki. Gashi a gidan shi in ya samu ya dafa abinci ko da kaɗan ɗin shi sai ya ɗauka ya je ya nemi ya sa a gida ya je ya kai wa mahaifiyarsa. Akwai wahala sosai a duniya, amma idan ka je can Allah zai saka maka. Aljannan da zai baka tafi duniyan nan gaba ɗaya na yadda kai aiki wa mahaifiyarka. Don haka akwai ni'ima a lahira idan fa ka ji tsoron Allah, ka yi biyayya ga lamarin Allah da ya ce ka yi, baka saba wa lamarin Ubangijinka ba. Don Allah yana ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To wa'annan su ne wanda a lahira za su caba, su ne a lahira wanda za su ci lahira da ribar lahira. Kowane zama fa akwai riba, kowane tafiya akwai riba, amma riba ta lahira ita ce riba dawwamammiya wanda ba ja da baya. Wannan riba ɗin ba ta raguwa, ba ta yin baya, sai dai ƙaruwa take, kuma tana zaune har abadin abada. Amma rayuwar duniya ita ƙanƙanuwa ce, yanzu nan za ta wuce. Yanzu za ka ga mutum zai wuce a nan, an jima a ce maka fa wane fa ya rasu.
Sai ka ce a'a, ɗazu ne fa na gan shi. Allah mai iya yin komai. In gaba ɗayan mu ya ce zai ɗauke mu, zai ɗauke mu. Don haka rayuwar duniya ba ta da tabbas, ba ta da tabbas. Don haka Allah ya ce walad darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala taqilun, idan har za ku gane. Amin ya Allah.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Ubangiji Allah subhanahu wataala a wannan aya yakan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qad na'lamu, mu shin Ubangiji Allah ya ce shi fa ya sani. To ku duba rahaman Ubangiji Allah ga annabinsa. Mu nan mutane, wani mutum abu kaɗan ya ce maka ni kaza, ni kaza, ni wannan ba ta da kyau. Wannan ana hiyal ananiya. Fa Ubangiji Allah ya ce kada na'lamu, bai ce ana a'lamu wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada na'lamu, kamar da jam'i yayi ta. Wannan duk rahama ga ubangijinsa sallallahu alaihi wa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Yace shin mu fa mun san cewan yana abun yana ɓata maka rai, yana sa ka baƙin ciki a yayin da kafirai suke ƙaryata ka, suke in yadda da Alƙur'ani, da suke kafirci da Ubangijin da ya yi su, kuma yadda suke masa zagi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sai su ce shi sahiri ne, wato mai sihiri. Wasu su ce sha'iri ne, mawaƙi ne. Wasu su ce kahini ne, boka ne. Wasu sai su ce shi wa majnun, wai ba shi da hankali. Fa innahum la yukazzibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su fa ba wai ba su ƙaryata ka suke yi ba, su kawai suna yaƙi ne da ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Dan Aba Jahal, akwai ran da Abu Jahal ya je ya samu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mishi mu fa mun san ka tun kana ƙaraminka, tun a lokacin da kai ƙanƙani mun san ka, don haka ba mu taɓa ji ko mun san cewa kai kayi ƙarya, koko ba mu taɓa sanin kai ka ci amanan wani. Mun san ka da aminci, mun san ka kuma da gaskiya. Amma mu abun da ba ma so, wannan lamari da ka zo da shi, wannan da'awa ta musulunci, bayan mu tun da aka halitte mu har mu iya yanzu, iyayenmu da kakanninmu duk ga abun da suke bautawa, amma kai kaɗai yanzu sai ka zo mana da wannan lamari, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan abu yawanci wannan waliyai sun gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu waliyan namu na garin nan kaf, ba na garin nan ba, na duniyan nan kaf, waliyan nan ma za ka gani babu waliyin da mutanensa ba su mayar masa da irin wannan magana ba, kuma babu waliyin da aka bar shi ya dawwama a cikin garinsa. Idan mutum yana karanta wannan ƙasida ta Baba Inyas, Sheikh Maulana Sheikh Shari'a Sheikh Ibrahim Inyas, ƙasidarsa ta wakafa ne, za ka ga abubuwa irin wannan da yawa a ciki, har za ka san abun ya tashi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta a cikin ƙasida ta Maulana Sheikh Ibrahim Sale ta Alfa'iya, in ka karanta za ka san cewa idan ka karanta ta Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati, Dewan Wamda, yana da dewan wanda ake ce mishi Dewan Wamda, shi ma in ka karanta za ka samu ire-iren wannan abubuwa. To wannan duk gado ne wanda aka gada daga Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To don haka idan mutum kaji wannan ba komai ba ne. A mutumin da yayi kafirci, dan manzon Allah ya ce la zamba ba'dal kufur, la zamba ba'dal kufur. Idan mutum yayi kafirci, wannan mai sauƙi ne a wajensa. Suka ta Abu Jahal din da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi menene? Wa inna ma nukazzibu ma ji'tana bihi, ma ji'tana bihi. Mu fa muna ƙaryata lamarin da ka zo da shi, muna ƙaryata lamarin da ka zo da shi, kuma muna ƙaryata duk abin da ka zo da shi na da'awa na musulunci, ba wai muna ƙaryata ka kai da kanka ba ne. To don haka Ubangiji Allah yana ba Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ga mishi cewa, yana mishi magana akan haƙuri, yadda zai bi shi da haƙuri, yana ka mishi labaru na sauran annabawa. Bismillah.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai annabawa na baya wanda suka riga ka zuwa ma akwai mutanensu, al'ummunsu suka ƙaryata su, suka ƙi bin su, suka yi kafirci da abin da suka zo da shi, suka ƙaryata takaddunsu, wa uzu kuma suka samu wahalhalu da azaba iri-iri daga cikin al'ummunsu, amma da suka yi haƙuri sai suka samu nasara, domin dukkanin mai haƙuri yana tare da nasara. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala wannan yana ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam ne labarun annabawa na baya akan cewa irin wahalhalu da suka gani da azaba iri-iri daga mutanensu, daga al'ummunsu sun samu, amma dukkansu suka yi haƙuri, kuma haƙurin da suka yi shi sai gashi sun samu nasara, sun ba da abunda sun yada da'awa da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce musu su yi shi ɗin, sun yi da'awa kuma sun ci nasara a ciki. Don haka Ubangiji Allah yana cewa la mubaddila li kalimatillah, babu wanda ya isa ya canja kalmomin Allah ko waye shi. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, wannan labaru ne muka baka daga cikin annabawa na baya.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Anan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana ce fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allah lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Idan kaga damuwa ta yi maka yawa sosai, idan zaka iya kai gada a ƙasa saboda ka tafi a shi ka tsira daga wahalarsu, ko sai ka yi matakala zuwa sama, aw sulaman fi sama'i fata'tiyahum bi aya, kai matakala daga ƙasa har zuwa sama kamar yadda suka nema ka ne ka kawo musu aya zahira a ƙasa, koko wata mu'jiza wanda za ta sa su yadda ɗin. Aw sulaman fi sama fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Idan har Ubangiji Allah yana so ya shiryar da su, da ya shiryar da su gaba ɗaya ba tare da aika musu wani annabi Ko saukar musu da wani takarda, ko aika musu da wata aya, ko saukar musu da wata mu'jiza. Don haka walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna minal jahilin. Kada ka zama daga cikin jahilai wanda suka jahilci hikimar Allah. Saboda haka hikima ce ta Allah ya yi ta ga mutane, wa'annan su zama kasa haka, wa'annan su zama haka, ba komai ba ne. Ubangiji Allah ya yi shi dan kawai hikima ce wanda shi kaɗai ya san hikiman da ya yi shi dan shi. Kuma Allah ya ba mu ikon ganewa, kuma Allah ya ba mu ilimi wanda zai sanar da mu mu san Allah, kuma Allah ya sa mu mutu a cikin imani da musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan aka saurara a yayin da ta gabatar mana da tafsirin Alƙur'ani mai girma na zama na huɗu ga na huɗu kenan a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen ƙoƙarin ilmantar da mutane game da sha'anin addinin musulunci, amin. Kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da Sayyada ta karantar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.